Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 66 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Cikin farin ciki ya miƙe yana dudduba ko ina cikin ɗakin haɗe da cewa abbana ya dawo ne gwaggo. A ina abban na yake, yaushe ya dawo ne gwaggo? Amma kiyaye kira na abba abba ya shiga kiransa yana ƙoƙarin fita. Saurin dakatar da shi ta yi tana kallon sa. Haɗe da cewa ka daina kiran sunansa dan ba zai amsa ba. Ka daina neman shi dan ba za ka taɓa ganin shi ba, kuma ka daina tunanin za ka haɗu da shi nan kusa. Kamar yadda nake faɗa maka, dan ba zai dawo ba. Dawowa ya zauna a kusa da ita yana faɗa, amma gwaggo ke kika bani labarinsa. A kullum ta yanda zuciyata ta cika da ƙaunarsa da kuma son ganin shi da jin muryarsa. Ke kika sanya min tunanin cewa zan ga mahaifina nan kusa a lokacin da ake sheganta ni. Gabaki ɗaya mafarkina da kuma muradina sun ta'allaka ne a lokacin da zan haɗu da mahaifina, kamar yadda a koyaushe kike faɗa min cewa nan kusa ne ba da jimawa ba. Amma me yasa yau zaki rusa mani wannan tunanin nawa ta hanyar cewa na daina tunanin abubuwan da nake fatan zuwan su gare ni a koda yaushe? Duk wannan maganar da yake cikin tausasawa da kuma sanyin murya yake yi mata su. Riƙo hannun shi ta ce, na san ni na sa maka wannan tunanin da kuma shauƙin soyayyar mahaifinka da son ganin shi. Duk na yi haka ne cike da saran cewa zai dawo gare mu, amma sai ga shi yau da bakinsa ya furta cewa ba zai dawo gare mu ba har abada. Ya zaɓi ya rabu da mu ya zauna a can wata ƙasar, shi da waɗanda yake ganin sun fi mu saboda ruɗin abin duniya. Da kansa ya sanya wuƙa mai tsananin kaifi ya kashe alaƙar da ke tsakaninsa da mu. Sannan ya amfani da kalamai mafi ɗaci da kuma ƙuna da raɗaɗi ya tumɓuke mu daga cikin rayuwarsa. Na haka a matsayina na mahaifiyarka bana son ka sake yi mana magana a kansa da kuma abin da ya shafe shi. Ina son ka kashe duk wasu mafarkai naka da kuma muradanka. Matuƙar ni ce na haife ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gogo, idan ni hakan miye makomar rayuwata? Wace shaida zan bayar ga mutanen da ke sheganta ni? Wani irin ƙwarin gwiwa zan samu wajen martaba ki a matsayinki na mahaifiyata bayan kin san sharuɗa masu matuƙar nauyi a gare ni da za su hana ni tsayuwa a ko'ina in bugi ƙirjin cewa ni ɗan halak ne? A razana ta miƙe haɗe da ɗauke shi da wani irin zazzafan mari. Hawaye na zubo mata a fuska saboda jin ɗacin kalmar da ya yi ta ƙarshe. Sannan ta nuna shi da yatsa tana cewa ko ka yarda ko kar ka yarda, kai ɗin ɗana ne, kuma kai ɗan halak ne ba shege ba kamar yadda mutane suke faɗa. Kuma ya zama dole ka sa a ranka kuma ka yarda da hakan a zuciyarka. Ganin yadda ɓacin rai ya bayyana a fuskar ta ƙarara da kuma tsantsar ƙaunarsa a idanuwanta ya sa ya riƙo hannuwanta. Ya zaunar da ita yana share mata hawaye haɗe da cewa ki yi haƙuri gwaggo, idan na ɓata miki rai kuma ki yafe min. Na amince da sharaɗinki na farko, amma don Allah ki jaye na biyu, ki bar ni rayu da mafarkaina na san haɗuwa da mahaifina da kuma muradaina a kansa, domin za su tsaya mana wajen yakar duk wani kalaman cutarwa a kaina. Aminta ta sa a kuncin sa haɗe da cewa ka tabbata haka yaro na? Ya ce sosai gwaggo. Ta murmushi da iya saman labbanta ya tsaya, sannan ta shiga labarta masa irin hirar da aka yi da mahaifinsa kamar yadda ta labarta masa rayuwarsa da ita a can baya kafin abubuwa su zama haka. Wani wajen tana faɗa masa tana yar dariya da tafi kuka ciwo, wani wajen kuma idan ta kawo faɗa masa tana hawaye. Duk da ƙananan shekarunsa haka yi ta bata magana, dan yana nuna mata yanayin yadda rayuwa ke zo bawa, kamar yadda a koda yaushe take lura da shi. Dan gwargwado ya samu gata, ilimi da tsantsan tarbiyya a gare su. Sai da ya ga damuwar da take ciki ta ɗan ragu, sannan ya jawo abincin da ta shigo da shi ya zuba mata tare da miƙa mata, yana cewa ki ci abinci gwaggona, jarumar uwa ɗaya tamkar da dubu, linzamin rayuwata kuma hasken idaniyata. Kin san da Allah kuma ya san da ke, shi yasa yake shiga dukkanin lamuran ki har yake jarabtar ki. Ki ƙara haƙuri, insha Allah ranar cikakken farin cikin ki na zuwa. A hankali nake miki fatan cinye dukkan wata jarabawar ki da ƙaruwar imanin ki haɗi da lafiyar ki. Sannu sannu dai ba ta hana zuwa. Da yarda Allah sai kin zamo zakaran gwajin dabi a duniya. Ina son ki sosai mahaifiyata, kuma ina fatan za ki ci gaba da yi mana addu'ar cimma mafarkaina, Domin duk halin da abbana shi ma ya shiga, ina matuƙar son sa. Wani irin sanyi ta ji a zuciyarta tare da yi ma Allah godiya da ya bata shi a matsayin ɗanta. Ko a haka aka tsaya, ta tabbata ba za ta yi asara auren da ƙuruciya ta sa ta ikirarin sansa ba, ba tare da ta san ƙalubalen da ke ciki ba, wanda a yanzu take nadamar yin sa a rayuwa. Bayan kwana 2, Dadi da Soma da Ami suka zo gidan saboda tattaunawa akan matsala. Dan tun ranar bai kuma a ɗauko zancen ba sai yau, saboda baya son abin ya haifar musu da damuwa tsakaninsa da Umma. Bayan da an gaggaisa, Dadi ya bayani sosai tare da faɗa musu cewa shi yana ganin a tuntuɓi magabatansa kawai a ji ba'asi. Idan har abin da ya faɗa ta tabbata shi kenan, sai a nemi maslaha a ciki. Idan za su sa ya dawo ya ɗauki matarsa da ɗansa su koma ta can ƙasar su raini ɗansu, idan kuma sauwaƙe mata zai yi shi kenan. A nan Umma ta kafe kai da fata ta ce bata amince da hakan ba. Babu yanda za a yi su iske su bayan ya kamata a ce sun yi hakan. Kuma koma me suna sana amma suka share saboda ba sa ƙaunarta. Na haka yi ta kawai a je ko ta raba auren shikenan ya fi sauƙi. Dan ita dama bata shirya sake rabuwa da 'yarta ba a karo na biyu. Nan fargima ta kubce tsakaninta da Dadi. Ta faɗa ya faɗa saboda yanda ta ɗau zafi. A nan Darta ya ce wa Umma a musulunce ba zai yiwu a raba auren ba har sai akwai magabatansa a ciki, saboda su san da magana, don haka ta yi haƙuri a je can ɗin. Nan ma kasa fahimtarsa ta haɗu da fashewa da kuka tana faɗin ba za su fahimci yanda abin yake ba, don Allah su bar mata 'yarta. Hakan ya sa Rashida da tun ɗazu bata ce komai ba, ta daga kai tana kallon yadda mahaifiyarta take kuka. Ta ce wa Dadi don Allah in dai dan ita za su je kada su tafi. Ta fi son a zancen domin zuwa nasu ba lalle ne ya yi wani amfani ba, tunda ba za a iya tirsasa shi ya dawo ba. Asali ma ya riga da ya faɗa wa duniya cewa bai san komai ba game da ahalinsa da iyayensa. To me ya amfanin cewa sai an gamsar da duniya cewa yana da su ta hanyar tirsasa masa abin da ba shi da muradi, ko ƙoƙarin cewa sai an je kotu domin a raba auren. Sai da ta share kwalla sannan ta ci gaba da cewa ita tana ganin yin hakan zai iya zama ƙalubale a gare shi ga waɗanda ba su san gaskiya al'amari ba, tunda shi yanzu ya zama wani shahararre da aka sani a wannan lokacin, za a iya yin amfani da wannan damar a yi ƙoƙarin taɓa mutuncin ɗansu, kuma masu sheganta mata shi su samu ƙwarin gwiwa da wata damar ci gaba da wulaƙanta shi haɗe da tozarta shi. Ko ba komai ita yanzu ba ta da wani sauran buri a kansa, amma akwai mafarkai da dama da ɗan take da su a kan shi. Na Allah kada hakan ya zama farin rushewarsu. Murmushi Daɗi ya irin nasu na manya, domin ga baki ɗaya kalamanta sun gama bayyanar da cewa har yanzu akwai sauran soyayyar mijinta a ranta. Ko ma me ya ɓacin rai ya sa ta kasa iya jure abin da ya yi, kuma ya gamsu da maganganunta saboda tarin hujjojin da ke ciki. Dama shi babban burinsa amincewar yarinyar, amma tunda ta buƙaci a yakan shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Nan ya nuna mata cewa shikenan ba za a je ba, matuƙar hakan zai faranta mata rai. Sannan suka koma gida. Akan sayin sar da Umma ta yi da shi, sai da ya kwana biyu yana fushi da ita, duk da ba wai har a zuciyarsa ba ne, kawai yayi ne don ya nuna mata kuskurenta, kuma ta ba shi haƙuri suka daidaita. Tun lokacin Daɗi ya ɗauki alwashin saka Nuruddin a cikin addu'o'insa kan Allah ya yi mishi abin da ke kansa, ya dawo da hankalinsa ga iyalansa, ko don tarin ɗimbin ƙaunar da take yi mishi. Yaya Hauwa kuwa kullum cikin addu'a take da kuka Allah ya dawo mata da ɗanta gare ta. Kullum cikin kiran sunansa take tana istighfari akan abin da ta aikata. Baya da haka ba ta aikin komai sai kuka. Abinci ma sai na Bilkis ta yi da gaske take ci. Tsananin raɗaɗin da take ji akan rashin ɗanta har ji take yana neman sa numfashinta ya ɗauke. Sai yanzu take jin rashin kyautawarta a salwantar da rayuwar 'yar mutane. Ashe haka ake jin zafi a lokacin da aka raba iyaye da ɗansu ko masoyi da masoyin shi. Ta yi da ta sani sosai tare da nadamar abin da ta aikata. Babba ma gabaki da ya mika lamuran shi ga Allah. Yana ci gaba da addu'a Allah ya karkato mishi da hankalin yaronsa ya zuwa gare shi ya dawo gida. Dan shi ma ya samu labarin hirar da aka yi da shi da abin da ya ce, wanda hakan ya sa shi koma can wajen shugabannin da suka tura su. Ya ce su taimaka ba shi lambar da zai iya samun ɗansa. Yana son magana da shi.
Ai kuwa cikin sa'a sai ga wani daga cikin waɗanda suka yi karatu yana da contact ɗin shi. Nuruddin aka samu lambarsa a hannun shi don su cewa suka yi ba su da ita. Cike da farin ciki babba ya amshi lambar waya ya je da ita ya sa kuɗi masu yawa. Yana kiran shi. Ta jima tana ringin kafin a ɗaga cikin wata irin muskilalliyar murya aka amsa sallamar. Muryar da Nuruddin da ke kwance ya ji ta sa shi miƙewa zaune yana ƙoƙarin tunano wani abin, amma ya kasa. Shi kuwa babba sai faɗi yake, Nuruddin, me yake faruwa da kai? Kana lafiya? Ka yi magana mana idan kai ne, me yasa zaka zaɓi yin bauta a wata ƙasar bayan ƙasarka da ta taimake ka? Shin tarbiyyar da na baka ne har ka manta da ita, baka damu da iyayenka ba? Dan Allah ka dawo hakan nan, kaga mahaifiyarka, kuma ka yi ƙoƙarin gano inda matarka take. Jikina yana faɗa mani cewa tana raye a duk inda take. Sarawa kansa ya shiga yana son tunano murya, amma hakan ta faskara saboda wani juyawa da ciwo da kanshi ke yi. Cikin ƙarfin hali ya ce ba, kafin ya ƙarasa ya saki wata irin ƙara tare da buga wayar a jikin bango. Ta watse sai da babba ya ji ta yi ɗif, yana ta faman hello hello. Daga nan bai ƙara jinsa ba ya sake kiran lambar, amma shiru. Ya kira ya fa ƙirga amma sai ya ji ta a kashe. Hakan ya sa ya hakura ya ci gaba da yi masa addu'a, kuma yana ƙoƙarin sake gwada kiran lambar a koda yaushe amma a kashe. A ɓangaren Nuruddin kuwa nan take a lokacin ciwon kai mai tsanani ya rufe shi, ya dafe kan da hannuwansa yana ta juye-juye. Daga tsayen da yake cikin ɗakin sai ga wani abokinsa dan can ƙasar ya zo gidan. Shi ya taimaka masa ya ɗauke shi ya asibiti da shi. Bayan ya farfado ya fara ƙoƙarin tunano abin da ya faru da muryar da har lokacin sautin amanta yake ji a kunnuwansa, amma ya kasa tunowa. Hakan ya sa da kansa ya sa aka yi mashi allurar bacci, dan da kansa yanzu ya fara rage shan giyar da yake yi gabaki ɗaya. Tun daga lokacin ya kasa koma yanda yake saboda ƙarar sautin babba da ke damunsa a kunnuwa, wanda ya ja gabaki ɗaya yanzu baya son abin da zai haɗa shi da waya, balle ya ɗaga kira daga ko'ina. Hakan ya sa ma gabaki ɗaya bai kuma bi ta kan wayar tasa ba da ta tarwatse. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da Little ya gama sakandare. Sau da dama yakan so ya yi zancen mahaifinsa a wajen mahaifiyar tasa, amma idan ya tuna yanayin da take shiga na damuwa akan hakan da alkawarin da ya mata na ba zai kuma yi mata zancen ba, sai ya fasa. Ana ƙoƙarin nema masa makarantar da zai ci gaba da ita, wato jami'a. Ya haɗu da wata kyakkyawar yarinya da Allah ya jarabce ta da mugun sansa mai suna Batul. Ya ce ga yayan mahaifiyar Hajiya Nafisa da ke can garin Kano, wato mahaifar iyayensa. Sun haɗu ne sanadiyar hutun da take zuwa nan gidan daɗi wajen 'yar uwar tata da take matsayin abokiyar wasanta. Tunda Allah ya ɗora idanuwanta a kansa, ta ji duk duniya babu wanda take so sama da shi. Wani irin so take masa da bata san iya adadinsa ba, wanda hakan ya haifar mata da yawan zuwa hutu garin saboda shi. Tun tana ɓoye sanda take yi masa har ta kasa hakura ta bayyana masa. A ranar kwana yana juye-juye don ba ko shakka ba zai yi karya ba, shi ma yana santa. Sai dai tunanin matsayinta ga wacce duk duniya babu macen da ya tsana sama da ita, saboda yadda take amfani da harshenta wajen cutar da shi da mahaifiyarsa da ma kakarsa, yasa yake jin ba zai iya soyayya da ita ba, don gudun gada allura ta tono garma. Wani abun zai zame mishi damuwa ya sa ya miƙe ya je ɗauro alwala ya fara nafilfili yana miyata Allah ya zaba masa abin da ya fi alkhairi a rayuwarsa. Tun daga lokacin ya dan fara daddaurewa Batul fuska, duk da kuwa tarin ɗan soyayya da yake mata. A tunaninsa hakan shine mafita, amma a koyaushe soyayya ta sai ƙara nutso take yi a cikin zuciyarsa, musamman yadda ya ga tana faman bibiyarsa. Sannan a hankali ba tare da ya ankara ba ya fara bata damar da bai taɓa tsammani ba a zuciyarsa. Gashi tuna an gama shirye-shiryen wucewarsa a jami'a, wato BUK da ke nan cikin Kano, inda da Nura ya cike masa fannin computer science bisa shawarar mahaifiyarsa da Fatima. A lokacin yana da shekaru 21 a duniya. Wasa-wasa shaƙuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsa da Batul. Da sati ɗaya rage mata ta koma gida can Kano.
Don hutunsu ya ƙare. Tunda Umma ta fahimci alaƙar da ke tsakanin Little da Batul, ta zaunar da shi ta nuna masa cewa ya bi ta hanyar yarinya ko don tsira da mutuncinsu, tunda ya san babu wata jituwa tsakaninsu da ita, kuma ya san ko ba komai yanzu karatu ne a gaban shi, ba zancen aure ba. Don haka ya faɗa ma yarinyar gaskiya. Amma da yake ya riga ya kurɓi giyar soyayya, duk da ƙananan shekarunsa, sai ya nuna mata cewa shi fa yana son ta, kuma ita ma tana son sa. Don haka shi bai damu da duk abin da Hajiya Nafisa za ta yi ba. Domin ya riga da tun farko kafin su fara soyayya ya ba Allah zaɓi akan ya zaɓa mishi duk abin da ya fi zama alkhairi tsakanin shi da Batul. Don haka tunda har ya ji Allah na ƙara sa masa santa kuma har suka fara soyayya, to ya tabbata akwai alkhairi a tsakanin su. Kuma babu abin da Hajiya Nafisa za ta iya sai abin da Allah ya so. Duk ya ƙoƙarin da ta wajen lura da shi kin fahimta yayi. Don haka sai ta sanar da mahaifiyarsa tun kan abin yayi nisa.